Sunana Abubakar Siraj Dandago, waɗanda wasu suke ce mini S Fulani. Kuma alaƙata da marigayi Muhammad Lamin, uwa ɗaya uba ɗaya muke, ni ne autansu a maza.
To, ga raɗe-raɗi da ake cewa Abdul Ahmad ya siya wa shi iyalin marigayi gida, menene gaskiyar wannan?
To, alhamdulillahi, ina so ma na yi amfani da wannan damar na miƙa saƙon godiya wadda take mara iyaka ga dukkanin al'ummar da suke cikin masana'antar Kannywood, abokan aikin shi marigayi, bisa abubuwa da suka yi na alkhairi, abubuwa da suka yi na yabawa, abubuwa da suka yi wato wanda bakin nan nawa ba zai iya misalta irin godiyar da za mu yi musu, sai dai mu ce Allah Ta'ala ya fi mu yabawa, Allah Ta'ala ya saka musu alkhairi. Hakika sun nuna wa marigayi Muhammad Al-Amin halacci, irin halaccin da mu kan wallahi ba mu taɓa tunani cewa za su yi masa wannan halacci ba. A daidaikunsu sun masa abubuwa na alkhairi waɗanda wasu a gabana aka yi, wasu kuma bana nan aka yi, kuma abubuwa na alheri suna ta daɗa fitowa. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, shi Abdul Ahmad dama tun da ya zo gaisuwa ya ba da cigiya cewar a nemo gida wanda yake a kusa da mu, a kunci kusa da gidanmu kenan, wanda hakan zai ba da dama a kula da iyalinsa yadda ya kamata, yadda ba sai an yi takakke an tafi da nisa ba, ya zama na kullum za a taka 'yan taku kaɗan a je a ga lafiyarsu, a ga me ke damunsu da makamantansu. To farko ma mun ɗauka haya ice a nemo musu, amma cikin ikon Allah ashe yana magana ne cewar zai siya musu wannan gida ne. Kuma kai tsaye aka shiga neman wannan gida a kusa, wanda an jejje an ga wasu, ya ce bai masa ba saboda baya buƙatar gidan da yake ko na ƙasa ko kuma ya zama na cewa ya gajiya da yawa. Cikin ikon Allah aka hango wani wanda yake da ƙwarinsa, gida ne wato mai rai da lafiya, ya kuma je gani ya ga cewar wannan yayi, kuma aka shiga ƙoƙarin cinikayya da su wayannan masu gida, wanda zuwa yanzu da nake wannan maganar na baro su a nan bakin titin Ɗandago da Musubahu Fada da kuma Mabu da Yaya Bangis da kuma Hamza Dogo, suna ta tattaunawa ta yadda za a tabbatar da takardun gidan da kuma shaidawar lauyoyi, wanda a yanda ma nake ji tuni shi Abdul Ahmad ya tura musu wannan kuɗi, wanda akalla wannan gida value ɗinsa ya kai wajen miliyan 4 babu kaɗan. Saboda haka muna amfani da wannan dama da kuma tabbatar da duniya cewa ba raɗe raɗi ba ne, wannan abu ne wanda yi duk da cewar bai yi niyya a faɗa ba, domin yanda aka ɗauko abun ma ya ce da Allah kada a nuna cewar ya yi wani abu makamancin wani. Amma ka san shi alheri yana da daɗi ka faɗa, domin me? Domin shi ma wanda ɗin ya samu addu'o'in mutane na alheri a kansa. Muna amfani da wannan dama a madadin dukkan iyayenmu maza da mata da ƴan uwanmu, Allah Ta'ala ya saka wa Ahmad da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ninka arzikinsa. Haka nan ina amfani da wannan dama ina godiya ga shi kansa mai gidan marigayi a Muhammad Al-Amin, ina nufin Dauda a Kafuta Rarara, da kuma abokiyar aikinsa Aisha Humaira. Ina amfani da wannan dama ina gode musu, ina gode musu, ina gode musu, domin da farko ma Aisha Humaira ita ta fara yin shela, ta ce dukkan wanda ya san yana bin Muhammad Al-Amin wani bashi to ya faɗa ko nawa ne za ta ɗauka za ta biya. Kuma take ta kafa kwamiti na bincike, take ta kafa kwamiti na bincike cewar a je a yi bincike, duk wanda aka san yana bin sa kuɗi, ya tabbata cewa yana bin sa kuɗi, to a je a biya shi. Kuma tashin farko ma naira miliyan 1 ta fara turawa, kuma daga baya da wannan kuɗi suka ƙare kuma aka ci gaba da bibiyar ta, kuma tana bayarwa. Cikin ikon Allah duk aka biya wannan basussuka, wanda nake kyautata zato zuwa yanzu babu wanda aka san yana bin sa bashi. Dama ko bashi yawanci abu ne na aiki, za ka zo kai booking cewar zai maka aiki rana kaza, ku shiga ku yi booking, ka ba da kuɗi kafin ranar ta zo an yi maka aiki a ƙara samun, ko kuma wanda aka ɗan samu tsaiko ranar aikin ta zo ba a yi aikin ba. Saboda haka duk waɗannan da suka tattara kamar suna musu wannan kuɗi duka an biya su.
Alhamdulillah, Aisha Humaira ta zo gidan nan namu akalla wajen su biyu ko su uku. Kuma bayan wannan shi kansa Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ɗazu ya zo nan gida, ya yi zo ya yi an yi addu'a bakwai da shi, ya kuma gaishe da iyayenmu. Har a lokacin yake faɗa cewa shi ma a ta ɓangarensa akwai tsare-tsare wanda zai zo da su, wanda zai addu'a taimaki rayuwar iyalin Aminu da abin da yi kama da haka, wanda alhamdulillah zuwa yanzu dai ba mu san abin da ya shiryo ba, amma muna kyauta zaton yadda ya taimaki Aminu a halin rayuwa, ya taimake shi matuƙar taimako, to muna sa rai da a wato ainihin zai zo ya taimake shi kamar yadda faɗa a bayan komawarsa ga Allah, wanda zuwa yanzu muna nan muna tattara abubuwa na alheri da 'yan uwansa na asa suke masa. Misali kamar Rashida Mai Sa'a, ita ma ta yi iya bakin ƙoƙari har take ce min cewar a tattara mata duk abin da ya shafi karatun ɗansa Ahmad, za ta yi ƙoƙari ta ga cewar ta ci gaba da ɗaukar nauyinsa. Mun yi wannan magana ni da ita. Haka nan bayan na dawo, bana nan, Samha ta zo sun gaisa da iyalan shi marigayi, ta kuma faɗi cewa duk da cewa ba a gabana ba ne, to amma ta faɗi an gaya min cewa ita ma ta ɗauki nauyin karatu ita ‘yar uwar Ahmad kenan, wato Mama wacce ake cewa Khadija, ko kuma Khadija wacce ake cewa Mama. Kuma ni ma ta wani ɓangare na ji raɗe raɗin shi kansa Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ana tunanin zai ɗauki nauyin iyalan nasa, musamman abin da ya shafi karatunsu. To amma dai gaskiya wannan ban tabbatar ba, maybe zuwa nan gaba kaɗan bayani zai zo gare mu, tunda ya ce mu jira shi zai zo mana da dukkan bayanai. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ba zan iya ambato sunayen waɗanda suka dinga abubuwa na alkhairi ba, amma duk 'yan fim abokan aikin Muhammad Aminu sun wato nuna bajinta matuƙa, wanda na yi hawaye na yi kuka sosai irin yadda suka nuna wato halacci a bayan komawar Aminu ga Allah mahaliccinsa matuƙa da gaske. Akwai waɗanda in zan iya kawowa kamar irin su ko ɗazu Mansura Isa ta zo, wanda ta ba wa iyalansa kayan abinci, buhun shinkafa da katan-katan na taliya da makaroni da kuma wato ainihin kayayyaki na sabulu da omo da kayan wanki da makamantansu, wanda ta ce wannan na iyalinsa ne. Akwai wata ana ce mata Minal, ta zo ta yi abubuwa na alheri matuƙa, ita ma ta kawo lemuka da ruwa, ta kawo kuɗaɗe kuma ta ba matarsa, ta ba mahaifiyarmu, ta yi abubuwa matuƙa na alheri ita ma. Akwai a irin su Tima Makamashi waɗanda suka dinga yi girki ma suna kawowa nan gida, inda aka dinga amfani da su wa wayanda suka zo zaman makoki da makamantansu. Ga su nan da yawa sun yi abin alheri matuƙa, don ko ɗazu kawo ɗan sarki ma akwai abin da ya dako ya kawo wanda aka zo aka raba wa al'umma a wannan guri. Duk ga su nan, a yi haƙuri saboda ba zai yiwu ƙwaƙwalwar ta ta kawo kowa da kowa da ya abin alheri ba. Kamar Hamisu Breaker shi ma ya aiko, bayan ya zo ya aiko da abin alheri an kawo wa matarsa. Abubuwan ne da yawa gashi nan duk sun yi abubuwa na alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. A yi haƙuri wanda ban ambaci sunansa ba, ƙwaƙwalwa ta ce ba za ta kawo shi yanzu ba, amma tabbas 'yan Kannywood sun nuna wa Muhammad Amin halacci, kuma mu 'yan uwansa da iyayensa sun shiga ranmu matuƙa, wanda wannan ya sa abun ma ya shiga raina matuƙa, nake tunanin ni ma watakila insha Allah zan zama a cikin wannan sana'a saboda irin halaccin da suke nuna da aminci da kuma nuna kara wa junansu. Allah ta'ala duka ya saka musu alkhairi insha Allah.